Alhaji Al'amin Mai Nasara bayan zaman da suka yi da Ruki, wato budurwar Ishaq, inda Ruki ta kai masa ziyara kan batunta na Auwal da take matuƙar so a yanzu haka, inda babu shakka Ruki ta yi matuƙar kamu da son Auwal a zuciyarta, inda ta kai wa Mai Nasara domin ya bayyana wa Auwal irin son da take mai. To masha Allahu, Alhaji Al'amin Mai Nasara dai ya yarda da wannan haɗi da Auwal da kuma Ruki, inda a yanzu haka dai Mai Nasara ana ta shirye-shiryen bikin aurensa da shi da Dr. Asiya. A yanzu haka dai Mai Nasara ya yi wa Ruki alƙawarin cewa wannan aure da za a gudanar hadda nata da kuma Auwal za a yi wannan shagalin biki. To mai sauraro, sai ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji yadda rikita-rikitar za ta kaya tsakanin Auwal da kuma Ruki da kuma Dr. Asiya da kuma Mai Nasara, inda Auwal ya yi matuƙar nuna farin cikinsa ganin yadda Ruki ta amince da soyayyarsa da kuma yadda Al'amin Mai Nasara ya haɗa aurensu da shi. To mai sauraro, kafin mu ci gaba da wannan sharshi kai tsaye, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora. Inda a cikin wannan sati na ranar yau, inda ƙarfe 8 daidai za ku ji mu ɗauke da sabon shirin Labarina wanda ya kewaye duniya, inda babu shakka a yanzu haka dai a cikin sizuka na masana'antar Kannywood babu shahararren shirin da ya kai Labarina, inda a yau za ku ga yadda shirye-shiryen auren Mai Nasara da kuma Auwal da Ruki yake kasancewa, inda a yanzu haka dai yau ɗin nan babu shakka za a sha shagalin bikin Dr. Asiya da kuma Mai Nasara, inda wani ta ɓangare guda ɗaya da Mai Nasara ya ji haushin Dr. Asiya, inda Dr. Asiya ta nuna halin ko in kula da Maryam, wato matar Mai Nasara, inda har suka gama hirarsu bata tambayi Maryam ba, inda wannan abu ya yi matuƙar ɗaukar hankalin Mai Nasara kuma ya ɓata masa rai. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu mai albarka. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora. Idan har kana bibiye da mu, kada ka manta da liking da kuma comment da kuma subscribe a wannan tasha tamu mai albarka ta Duniyar Labarai. A yanzu haka kuma idan muka koma ɓangaren Rangila da kuma Nura, inda babu shakka Rangila ransa ya yi matuƙar ɓaci ganin yadda budurwar da yake so kuma ita ce wato Nura yake so, inda ita ma dai budurwar ta Rangila ta nuna masa dai ga fa wanda take so, inda hakan ya sa ya ƙara tayar mai da hankali wajen yanayin da ya tsinci kansa, inda a yanzu haka dai baya iya control ɗin kansa sakamakon irin yanayin da ya shiga. Inda a yanzu haka dai za ku ji mu ɗauke da batu akan wannan lamari, inda babu shakka a yanzu wa za ta ɗauka tsakanin Nura ko kuma Rangila. To dai ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, inda har kullum muna muku lale maraba zuwa wannan tasha tamu mai albarka. A yanzu haka dai za ku ji mu ɗauke da wannan sabon batu zuwa anjima wajen ƙarfe 8 daidai, inda za ku ji sabon wani shirin da ke wakana a cikin shirin labarai.